In ka ga namiji ko musulmi na tsoron zagi, to shi kai ne zuciya ta yana da wani ciwo na fasikanci. To amma an ka yi magana suna da karnun farauta irin na social media da wasu minahikan Allah, sai su yi ta kariya. In ciyaman ne, in ɗan majalisa ne, in wani darekta ne, ana ganin ya samu bai sun mutane su unhwana, kamata ya ku yi gaba da gaba da shi. In bai taimakon mutane, ku tunkari yadda aka yi a raba shi da kujera, ku ba da sunan mai taimakon mutane a sa. Dai a wannan tsarin babu tsarin da aka iya faɗa da Ƙauran Gwandu, babu tsarin da aka iya faɗa da Bola Ahmed Tinubu. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala waɗannan shugabannin kowansu adda wani kure, Allah ya taimake shi. To da farko ina isar da godiyata ga Allah subhanahu wataala, kuma ina isar da godiyata ga mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu, gwamnan tausai, gwamnan taimako, gwamnan jinƙai, gwamnan ganin tausai, etc. Allah ya samu dace. So alhamdulillah, abubuwa suka faru Zuru sun faru. Kuma dama siyasa tana iya zuwa da abubuwa da yawa, shi yasa da yawan mutanen da ka magana siyasa sai ka ga ba su san siyasa ba. To tun da ba san siyasa ba, Allah ya kawo mu zamanin social media da abu kowa ya tara baki shi magana. Ita kuma siyasa kamata ya kamin ka yi magana ka ɗan san wasu abubuwa cikin ta mika faruwa. Abin da ya faru Zuru ban ji daɗi ba, amma ya riga ya faru. Kuma na ya bama mutanen ƙasar Zuru 'yan jam'iyyar APC da suka yi tattaki suka zo suka iske mai girma gwamna suka faɗi damuwarsu. Kuma ina da tabbaci duk lokacin da ka ga mutum ya taho wurin shugaba ya gabatar da damuwa, to ya nuna mutumin ƙwarai ne, yana tare da wannan tahiya kuma yana son ci gaba. Saboda haka da su da shi kana Zuru da duk da abubuwan sun ka faru duka ina musu fata alheri. Kaka magana da aka yi ta magana, ni yanzu a siyasa akwai maganganun da ban isa in yi su ga rediyo ba don ina iya yin su da shi mai girma gwamna. Amma dai su duka ina musu fata alheri. Insha Allah.
Kamar akwai hannun ka mai sanda haka da za ka yi ga misali wanda suka amfana da ita wannan gwamnati, ganin cewa sun amfanar, domin a tashi tsaye akwai aiki a gaban ku da dai ka saba irin waɗannan kiraye-kiraye. Da wasu ku sun ce kamar wannan wata 'yan manuniya ce Allah ya haska muku kar a shiga zaɓen nan dururin rai ya ɓaci.
To, ka san siyasa da 'yan siyasa. A tarihin Kebbi ba a samu gwamnan da ka hulɗa da mutane irin ta Ƙauran Gwandu ba. Amma kowane mai rai da irin jarabawar da Allah ka yi mishi. Sai Allah jarabce shi mafi yawan mutanen da ya taimaka ba su son taimakon mutane. To amma an ka yi magana suna da karnun farauta irin na social media da wasu minahikan Allah sai su yi ta kariya. Yanzu ko kana so ko baka so, kowane mutum na da matsayar da aka duba shi da ita. In ka ɗauka kwamishina da aka ce ma Dutsen Mari, baka iya cewa bai taimakon mutane. In ka ce taimako wai sai an baka yake taimako, to ba shi aka ce mata a'a ana yi. In ka ɗauko kwamishinan kuɗi, ko kana so ko baka so, kana da tabbacin duk abin da za a ƙulla a ci amanar ƙaura bai iya shiga. Saboda kowane mutum na da kwalitin da aka riƙe shi da shi. To amma sai ka ga wasu suna maganganu akan hasada. Don abin da ka ce hasada ko yaushe sai kai ta maganan kwamishinan ku. To kwamishinan ku in yana da damuwa, me yasa ba ku haɗa kanku ku same shi ku haɗa mai gaskiya? In bai yi ba, ku haɗa kanku ku nemi ku ga gwamna ku zauna da shi. In ciyaman ne, in ɗan majalisa ne, in wani darekta ne, ana ganin ya samu bai sun mutane su unhwana, kamata ya ku yi gaba da gaba da shi. In bai taimakon mutane, ku tunkari yadda aka yi a raba shi da kujera, ku ba da sunan mai taimakon mutane a sa. Amma
Idan akwai irin wannan ƙalubale ana sauraro.
A sosai kuwa. A so ai gwamnatin Ƙauran Gwandu gwamnati wadda a buɗe Wadda aka sauraren mutane. Yanzu mutanen Zuru da suka zo da matsala, ai kowa ya kawo da an ka saurare su kuma aka ɗauki mataki kai tsaye. Saboda yadda kaga an yi Zuru, haka kowace local government adda damuwa, in dai da gaske aka yi haɗa kai aka yi a zo a tunkare ta. To amma abin takaici, za ka ga mutum kowa ya san a local government ɗinsu bai da moriya, bai taimakon mutane. Amma ana maganan bai yi, maimakon haɗa kai, eh, bai yi domin shi gyara, tunda ɗan siyasa ne, in bai siyasa shi bari. Ɗan siyasa ba a siyasa da rowa, ba a siyasa da gudun mutane, ba a siyasa da rashin tausayi. Siyasa yin tana aka yi don mutane, don ba mutane ba a shugabanci. To amma sun wayi gari su ba su da aiki ka a taɓi mai gidansu, ko da mai gidansu bai da unhwani, har da su suna kuka da mai gidansu, amma an yi magana sai ka ana cewa kaza kaza kaza. To waɗannan abubuwan su ne mutane ka cutar da kansu da kansu. Za ga mutum yana kariyar mai gida ne ga waya, amma kuma in ya samu zai roƙe ka, don Allah ka ce mai gida ne ya taimake shi. Wannan abin kunya ne. Ya kamata ka faɗa mai gidanka siyasa ba da rowa aka yin ta ba. In boko ya yi, in duk ƙasar da ya yi kowa boko, to wannan kujerar ta siyasa ce. Allah ya kawo ta lokacin siyasa, darajar siyasa an ka bashi ya taimaki mutane. In bai taimakon mutane, ku haɗa kai a yi magana. To amma sai wani kawai a shi don mi an ka ba wani kwamishina, don mi an ka ba wani ciyaman, don mi an ka ba wani ɗan majalisa, shi damuwa te kenan. Ba ma damuwa te ya aka yi a taimaki, a'a, shi damuwa te wane bai cincinta ba. To shi matsayi Allah ka basuwa, ba mu hasada da matsayin kowa. Amma mu abinda mun ka yarda, wanda duk bai iyawa ya taimaka ya aje a ba masu iyawa. Kuma in kuna da mutumin da kun san naku na bai taimakon mutane, ku tunkare shi ai gaba da gaba da shi. Bai iya ƙarar ka inda kowa bai iya yin komi, kuma ba sai ka zo ka yi program ka ce wani abu kai ne ba, a'a, ka tunkarai. In abin ya buwaya, a haɗu a yi ɗauki mataki. Siyasa ta ɗan siyasa ce, in bai iya siyasa shi bari. Akwai mutane da yawa, wasu daraktoci suna samu, amma ko cikin gidajensu ma ba su a san suna samu. Akwai su da yawa, amma mutanen da abin ya shafa ya kamata su yi magana, sai a kama musu. Amma sai ga ba a samu, sai dai ka ga an aje wasu karnun harauta, in an ce wani bai da moriya sai a tashi ana zage-zage. To zagi, in an zage ka shi mika rage ka. In ka ga namiji ko musulmi na tsoron zagi, to shi kai ne zuciya ta yana da wani ciwo na fasikanci. To saboda haka insha Allahu ina ƙara jaddadawa da kira ga talakawan da sun kasan mutanen su ba su hulɗa da su, ba su taimakon su, to su yi to su yi magana akan wannan domin a gyara. Gwamnati Ƙauran Gwandu gwamnati ce ta taimako, gwamnati ce ta tausayi, gwamnati ce ta duba halayen da mutane suke a tausaya, gwamnati ce ta ziyara. Don mutane na ganin wa da Ƙauran Gwandu ka shiga lalurorin mutane. To don me aka ce kai baka iya shiga lalurorin mutanenka? Ga abubuwa nan da yawa wanda in dai gwamna na yi, to kai ma senata ka tai ka yi, dan majalisar tarayya ka yi, dan majalisar jiha shi, ciyaman ya yi, kamsila ya yi, kowa ya yi ƙoƙari ne. Wannan shi ne.
Ko rasa sanata sukutun da guda Garba Musa Mai Doki ne. Bayan da aka kammala wannan zaɓe, jam'iyyar APC ta samu nasarar amma da ƙuri'u ƙalilan. Ya bayyana cewa akwai alamun sauran ƙuri'un na aƙalla 100,000 na jam'iyyar APC ne, domin rashin cikin jam'iyyar APC ya sa aka samu waɗannan ƙuri'u.
To, alhamdulillah, ka san kullum haɗa mu Garba bai san siyasa ba, kuma ba ɗan siyasa ba ne. Yaron mu ne a siyasa. Sahabi ɗan Ladi Mahuce kawo mu da shi, ya sani. Kuma akwai ciyo cikin zuciya Garba Musa Mai Doki, akwai ciyo, ma'ana rashin lahiya na yaudara. Ran da aka ɗaura auren MD Nama da ɗiyar ƙauraren Juma'a, ranar Asabar ina gona ya kira ni, na same shi inda kuka ce mako Shagari Quarters. Eh, a'a, akwai wani wuri in kauce DG's Quarters. Ba Shagari Quarters aka ce wurin ba? A gidan wani profesa ɗan ƙasar Zuru. Ya san maganganun da mun kai. Kuma shi ya biɗe ni, amma ba mu yi maganganun. Mun yi matsaya. Kuma bai bani ko kobo ba, ban roƙai ko kobo ba, amma na ga tausayi ne bisa ga wutar da yake ciki. Ya sani Ba maganar zan faɗi ba, amma ya sani. Amma daga nan sai jiwa da ita ta zuwa shirme. Na ga maganganun da ya kai akan shugaban ƙasa da majalisa da sauransu. Duk abubuwan da ya faɗi ya san da su, amma APC dai ya biɗi takara. Sannan Garba Musa Mai Doki tahiya ce wata jam'iyya bai sa PDP APC asara ba, don dama APC ba ta ci zaɓe da shi ba. Da na Mashaya, da Mai Doki, da Aleru, da Sanata Yahaya, da sauran ire-irenmu su Sani Dododo da sauransu, ba wanda isa shi wa Ƙauran Gwandu kuri akan cin zaɓe, saboda duka ba tare da mu Ƙauran Gwandu ya ci zaɓe ba. Gazawa ce tassa sanata uku, ɗan majalisa huɗu, ko in ce ɗan majalisan tarayya uku da muka huɗu da muka yi PDP na Augi abin nan shi bai shigo ba, amma uku duka suka dawo suka ce sun bi Ƙauran Gwandu. To da suka bi Ƙauran Gwandu, waɗansu su dama 'yan takara ne, irin Garba Mai Doki, irin ɗan Jami'a da sauran ire-iren su. Don ka duba duk mai magana saboda bai samu takara ba ya hita. A to inda ka tafi a baka takara shikenan. Kuma ɗan siyasa in bai iya bin wani, shi kullum sai an bi shi yake ɗan siyasa, to ya samu matsala.
To amma ba babban rashin jam'iyyar APC
A'a, ni ina faɗa maka gaskiya, da Mai Doki da ɗan Jami'a da duk ire-iren waɗanda aka yi ta gwaji, Ƙauran Gwandu bai ci zaɓe da su ba. Su sun ka ga da kansu sun ka dawo sun ka bi Ƙauran Gwandu, kuma su sun ka ga da kansu sun ka ce sun hita. Ka gane? Ƙauran Gwandu, wannan gwamna na yau na jihar Kebbi, ko ka bar shi ko ka tahiya, a Najeriya dai babu kama ne yanzu duk Najeriya. Kuma duk inda ka ka hito ka faɗi gwamnan da ka sani wanda ya kai rabin Ƙauran Gwandu a jihar Kebbi a Najeriya, in ka san shi ka faɗi shi. Wurin komi har da hulɗa. Ai sayyidun nasu hadimuhum sun sani. Saboda haka har da hulɗa, ko ka bar Ƙauran Gwandu, in za ka yi adalci sai ka ce wallahi Ƙauran Gwandu mutumin kirki na.
Amma ana ganin rashin irin su Mai Doki a yankin Kebbi ta Kudu zai wa jam'iyyar APC zai iya kawo muku matsala.
Saboda haka Ko da ko ƙalubale na mi? Sannan shi Ƙauran Gwandu ya ci zaɓe Zuru, Mai Doki na PDP. Saboda Mai Doki da maganganun da ya kai da surutan da ya kai da kai da kawo da shi kai duka yana yi ne domin bai samu takara a jam'iyyar APC ba. Inda ya samu da waliyata, inda ya samu da APC ya aljannata, inda ya samu da an ya hema APC. Saboda dukkaninsu kowa magana haka kan ba a bashi takara ba. To saboda haka su tai su yi APC, ADC ko su yi PDP. Ni dai ina da tabbaci, kuma ina ƙara tabbaci, kuma ina ƙara tabbaci, Cika Malami dai, ban ce wani ba, ko ADC ka kai ko wata jam'iyya haka, Cika Malami dai ba shi da kwalitin da hika iya siyasa da ko kai da kahita bale hi kaura da ƙaura. Kuma ina faɗa maka, duk wanda ya bar jam'iyyar ga inda ya Cika Malami zai bi, kowane na zuwa sati guda wallahi sai ya zama cikin baƙin ciki in Allah ya yarda.
Amma Mai Doki tun yana jam'iyyar APC ai ya ƙalubalanci gwamnati da rashin yin ƙoƙari wajen magance matsalar tsaro da take damu.
Ya dai
Shi yasa ake ganin wannan fushin yasa hukunta.
Ya dai ƙalubalanci inda ya koma, don inda ya koma ya tsaya gaban duniya ya faɗi illolin Cika Malami. Kuma haɗuwa suka yi, ya ce shi suna ne Garba Mai Doki, ga illan Malami, ga illan Malami, ga illan Malami, ga illan Malami. Amma yau tun da ya rasa takara APC, yau Malami dan aljanna na, Malami waliyi na, Malami na gafartawa. Alhaji, wannan jam'iyya ta APC da muka yi, da yarda Allah da rahama Allah, a Najeriya da jihar Kebbi babu wani tsari da wata jam'iyya kai na kada jam'iyyar APC. In suna haƙuri su yi haƙuri, in ma suna bari su ci gaba. Har akwai ban takaici wanda bai san siyasa ba, o hitawa ne akwai matsala, hitawa ne akwai matsala, hitawa ne akwai matsala. Jam'iyyar siyasa ta ko ina take da albarka irin ta jam'iyyar APC. In an kaiwar haka sai an samu haka haka haka.
Amma zuwa wani lokaci zaka ga masu hankali kowa ya kama kai ne don a ci zaɓe.
Yanzu kana nufin cewa wannan fice-fice da ake gani daga jam'iyyar APC da ake yi, jikin ku bai yi la'asar ba?
Alhaji, ina faɗa maka.
Ɗauki misali, ga sanata guda kun rasa. Ga ɗan majalisa na tarayya da Gwandu. Shi ma ya fita ya bar. Mu ake ganin kawai yana da moriya, an kace mai doki bai da moriya, shi ana ganin Mansur ya amfana.
Ƙwarai.
Ga 'yan siyasa nan manya da ƙanana, kullum takardu ake gani na kara sararin samaniya da kafafen sada zumunta suna dambar da shahada suka zama 'yan
Ba Mansur ɗan jami'a kaka magana ba?
Eh.
Eh?
Na'am.
To, na ga Mansur ɗan jami'a APC ya ci zaɓe?
PDP.
Yawwa. To, APC ya dawo ya baro PDP koko ina nan PDP? Eh, tambaya ni kai. PDP hitatta ya ce ya komo APC koko ina nan tun inda ya ci zaɓe ina nan ga jam'iyya ce? Eh? Ai gada kai ne na ya ce ya dawo APC saboda ƙaura. Haka ne? To inda don ƙaura ya biyo da gaske kamar wanda ya ka faɗi, to in bai samu takara ba sai shi yi hankurin bin ƙaura ya ga wani sakamako ƙaura za shi mishi. Kuma ɗan jami'a ya san na mashaya, mutanen ɗan jami'a sun san na mashaya, kuma shi sun san hulɗata da ɗan jami'a. Wannan hita da ya zuwa ADC, ko na mutu sai ya yi da ya sani.
Saboda me?
Saboda ya san wa a Cika Malami. Kuma shi ya sani ƙaura ya fi Cika Malami kirki 100%.
Domin ya hango haske a can kuma fita.
Babu haske.
Kada kuka rufe mai
ADC ko kusan kusan haske ba ta bisa. Kuma mutum in yana gani ya yi kallo nan zuwa 'yan kwanuka kaɗan zai ga waɗanne matsaloli Cika Malami zai kawo ma ADC. Ka kai tunanin wani mutane ta gani na maganan ADC ba ambaci sanata ne ko ɗan majalisa. ADC gaba ɗayanta Cika Malami an matsalarta. Akwai matsalolin da za mu haɗi yanzu, akwai matsalolin da za mu haɗi lokacin da in abin ya tabbata. Alhaji, siyasa ba a yi da rowa, Cika marowaci na, Cika mayaudari na, Cika maƙetaci na, sannan Cika bai ɗauki alƙawali abin cikawa a wurin Allah ba. Kuma shi ya san ba ƙazahi ni kai mai ba. In kana son Cika so dubu, in dai har ka san Cika baka yadda da waɗanga maganganu ba, to kana da sauran sanin Cika. Yanzu ka duba ka ɗauka abu mai sauƙi, tun da an kai lalura Cika ya ce ya fito takara ba gudu ba ja da baya ba karaya, yan tawaga te mi sun ka unhwana da shi. Mina na yayi na nuna cewa shi ɗan siyasa na. Mina na yayi na cewa ya shirya kaurawa da jam'iyyar APC. Alhaji, an mai da talakawan ƙasa ga wasu iri, ana yi musu yawo da hankali, ana sama ana roƙon gafara, a dawo na ana sa musu damuwa.
Kamar Bahaushe ya ce ai ja da baya ga rago ba tsoro.
Ah?
Akwai sauran lokacin da yana iya
Babu lokaci wurin taimakon mutane, an tara abin na mutane na a basu kawai. Wurin taimakon mutane babu magana ja da baya. Saboda ka jam'iyyar APC akwai waɗanda in sun hita wallahi ina jin ciwo. Akwai waɗanda in sun hita zan ce maka an samu matsala. Amma haka ɗaya yanzu wai mutum ka ɗauko wani mutumin da ya ce ya bar jam'iyya, wai sai ka yi rubutu an samu matsala, wai kai ɗan jam'iyya hake. Kana promoting ɗin shi. Daga ran da ya bar jam'iyya to babu magana kan na cewa wai an samu matsala, matsalar mi? Sai a ci gaba da tallan waɗanda a 'yan siyasa. Amma kai ka ɗauko mutumin da ya ce ya bar jam'iyyar da kake ciki, wai kana ce an samu matsala, mi yayi da aka ce an samu matsala? Sanda an ka ci zaɓen farko da shi? Da yawan mutanen da kaga suna bari APC iri na da mun kai PDP. Ƙaura bai ci zaɓe da su ba. Ƙaura bai ci zaɓe da mu ba. Kuma mu yanzu da mun ka bi ƙaura mun bi tsakani da Allah babu daga ƙafa. Sannan mutane ta maganar Tinubu, Tinubu, to in baka zaɓi Tinubu wa za ka zaɓi? Kwanan baya na ga wani da yake ni duk masu tagin ɗina ban ɗaya da kowa. Na ga wani ya ɗauko a wani na ɗaya mai albarka don na ce a zaɓi Tinubu sai aka yi haɗa da shi. To a sa sau dubu Tinubu za mu yi kuma Tinubu za mu sa a yi. Kuma ita jam'iyyar ga ta APC, Alhaji, tana da abubuwan da kaka gwadi wanda babu su cikin duk wata jam'iyya. Jam'iyyar APC a jihar Kebbi tana da gwarzon gwamna, haziƙin gwamna, shahararren gwamna, dattijon gwamna, shi ne Nasiru Kauran Gwandu. Kyauta ba ta hana ma kwana, rabonka da kyauta kwana. Ka gane ko? Baƙin cikin ADC, saboda su ciyon su ake an yi kyauta. Tana da haziƙin minista Atiku Bagudu. Tana da haziƙan mutane suna nan suna taimakon mutane. A faɗa muna mutanen ADC su wane da wane ka taimakon mutane.
Saboda Alhaji, ita siyasa buɗe ta aka yi ga hili ka karance ta, amma za mutum bai san siyasa ba, oh, akwai matsala gari kaza, akwai matsala gari kaza, akwai matsala wuri kaza. Ba shi ne matsala ba, yi maganar matsalar garinku da matsalar local government ɗinku in akwai, sai ka zo ka faɗa mu duba mi an matsala. Amma kana kada kanka inda ma baka san mi aka yi, kace wai akwai matsala can. Waɗanda ka shirya hita APC ko ina suke, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kai su lahiya kamin su yi bakin ciki. Sannan wani a ce wai suna tuna wani abu irin abin da 'yan ta'adda ka yi. Oh, mataimakin gwamna na nan cabinet office, abin da yana nan government house. To mataimakin gwamna in yana, kaga ana son a sa shubuha ga zamantakewan mutane, wannan fasikanci ne. In mataimakin gwamna na cikin jam'iyyar APC, in yana ina ko ina na yake a sai yanzu. APC ƙarya suka yi ma shugabannin APC, ADC ƙarya suka wa shugabannin APC, ƙarya suka wa 'yan APC, kuma zagon ƙasa na tsarin suna na yaudara wanda suna koya ga Cika Malami, da haka aka son a ruguza mutane, kuma wallahi ƙarya suka yi, ba su iyawa. Jam'iyyar APC tana da mutane masu quality waɗanda ko baka so ana nan ana cin more su. Su faɗa muna mutanen su aka cin more su. Duk mutumin da ya bar jam'iyyar ADC ya ce maka baƙin ciki ya raba da ita da yunwa. To ciwon su yanzu ka duba don dambala. Akwai wani malamin addini yana magana akan irin karamcin da gwamna ya yi ga aikin hajji da wasu wurare na addini. Na ga wani har suka ce suka yi. Amma suna da wani shaiɗanin malami wanda sun ka aje nasu na yana suka gwamnati, yana komi, shi malamin Allah na ɗan aljanna na. Saboda ka in kana APC baka da imani, in kana APC dan wuta kake, in kana APC Allah ya ɗebe ma albarka. Da wani baki naku? Wani irin baki kuke da shi, bakin banza? Duk lokacin da musulmi ka ga yana Allah ɗebe mu wani albarka, to ɗebabben albarka na. Duk lokacin da musulmi akan wagga lalura ta siyasa yake uban wane, to wallahi bai san darajar ubanni ne ba. Cikin wagga lalura mu ce kaka uwan wane, wallahi bai san darajar uwaye ne ba. Siyasa ce akai. Saboda ka koyi to mu kwama, kuma wanda duk ya isa har da live program za a haɗa na mashaya da shi, wallahi ya hito. In dai quality shi ya kai mu yi, wallahi ina yi da shi.
Na, Honorable, wato ban sani ba ko ka ci karo da wasu kafafen sadarwa inda ake ta jawabai da kuma ƙorafe-ƙorafe, musamman wannan lokaci da aka la'akari da wasu suna barin jam'iyyar suna komawa wata jam'iyya, musamman ta ADC. Suna yawan alakanta gwamnati ko da cewa gwamnati 'yan koyo. Ya kaga wannan kalma kuma me ka fahimta game da ita?
Sai Allah ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu, ya ce ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Ai koyarwa ne. Nan ɗaya ka tsaya, koyarwa ne. Sai Qur'ani ya ce wa fawqa kulli zu ilmin alim. To kaga ilimi suka magana ko? To duk gaba ɗaya cikin su, su 'yan takarar nan na ADC, duk mai takara da kowa wanda gwamna. Dama idan Allah baka shugabanci, akwai wawayen mutanen da ka ganin baka isa ba. Lokacin da Bani Isra'ila sun ka iske Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sun ka ce an kashe uwayensu, an kashe diyansu, an yi kaza, an yi kaza, saboda haka a sa musu shugaba. Sun yaƙi, ya ce ko an sa ba ku iya. Suka ce da Allah subhanahu wataala sa musu shugaba, nan sun ka suka shugaba. Su suka nemi a sa musu. Ka sai ka duba Qur'aninka, ka karanta abin nan, wannan tarihi na Ɗaluta da Jaluta. To sannan Qur'ani sai ce maka ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabir wa siyabaka fatahhir. Duka karantarwa ne, koyarwa ne ko ba koyarwa ba ne? Saboda gwamnatin mu ta yan koyo ce, ƙaura ka ci gaba da koyo, su ko sun iya ba su da gwamna. Kuma ba za su zama gwamna ba insha Allah. Ina alfahari da ƙaura koyo ya kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi koyo ya koyar. Annabawa sun yi koyo sun koyar, manzanni sun yi koyo sun koyar, sahabbai sun yi koyo sun koyar, malumman addini sun yi koyo sun koyar. Saboda yau da mutum na so da bai so, in dai bai son ƙaura a jihar Kebbi, don Allah ya raba gida ne da jihar Kebbi, har Allah ya dai Neja na wajen ni sai zauna har in ƙaura gama shekara 8. Amma dai a wannan tsarin babu tsarin da aka iya faɗa da Ƙauran Gwandu, babu tsarin da aka iya faɗa da Bola Ahmed Tinubu. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala waɗannan shugabannin kowansu adda wani kure, Allah ya taimake shi. Ya ai sako da na ƙarshe ne, kowa ya san Ƙauran Gwandu.
Yau ko cikin daji kake kana jin Ƙauran Gwandu, in ji Allah. Kuma mutane suna ganin wa da Ƙauran Gwandu ka karrama mutane da mutunta mutane da girmama mutane da taimaka ma mutane. Saboda haka kirana ga dukkanin 'yan jihar Kebbi su hito su zaɓi jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. Jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. Sannan ina ƙara jinjina ta ga minista na kasafi da tattalin arziki Atiku Bagudu bisa irin goyon bayan da ya ba gwamnatin jam'iyyar APC da sauran matasa irin su Faruku Inabo da sauransu duka. Muna musu fatan alheri, Allah ya saka musu da alheri.